تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alama sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin 'yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ka wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr. Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son kai da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ana zaune wajen ɗaurin aure, an ɗaura auren samari sun kai 15. Saura biyu a kai kan na Inna ita da Iro. Cikin tashin hankali da ƙaraji angwaye waɗanda suke rafi suka ɗibo a guje suka nufo wajen. Tashi manyan suka yi suna tambayar su lafiya, babu wanda ya iya cewa komai. Banda Iro da suke ambata. Da sauri Malam Buban mahaifin Iro ya riƙe su yana tambayar su akan mai ya faru da Iron. Hanya kawai suke nunawa. Yayin da mutanen wajen suka bazama sai rafin. Sauran angwayen ne gaban rafin sai ƙwalawa Iro kira suke yi. Tambayar su aka fara yi nan suka shaida musu cewa Iro tun da ya nutsa har yanzu bai ɗago ba. Da sauri wani daga cikin manyan wanda ya iya ruwa sosai ya cire rigarsa ya faɗa. Ya fi 10 minutes kafin nan ya fito ɗauke da Iro a hannunsa, wanda ko alamun numfashi babu a tare da shi. Hafiza ce ke zaune yayin da Abban Abdul ke gefenta. Turo baki ta yi, sai cika take yi tana batsewa, cikin mamaki yake kallonta. Ya ce, ita Asma'un ce ta yi miki haka? Hararsa ta yi sannan ta ce, to da ƙarya zan yi mata ko mene?
A hasale ya tashi ya fara ƙwala kiran Asma'u, Asma'u, baby sis wacce ta ci kiran mahaifinta kamar daga sama. Da sauri ta miƙe ta nufo, ta tsuguna gabansa ta ce ga ni Abba. Harara ya wurga mata sannan ya ce mai ya haɗa ki da mahaifiyarki? Cikin rashin fahimta ta ce me kuwa zai haɗa ni da ita? Ummin ce ta ce na yi mata wani abun? Dakowa ya yi mata ya ce ƙaniyarki wannan. Ya nuna Hafiza ita nake nufi. Taɓe baki dai ta ce au. Wai pant ta bani na Hamida na wanke kuma Abba na ga nawa ma wanke min ake yi. Shekara 11 fa ita kuma 14. Ta yaya zan wanke mata pant? Shi ne dan na ce ba zan yi ba mamanta ta mare ni. Cikin hasala ya ce oh wato ke ba mamarki ba ce ko? Gyaɗa kai Hafiza ta sannan ta ce ka dai ji da kunnenka. Turo baki baby sister tana magana a hankali. Cikin tsawa ya ce ci gaba ina sauraron ki. A hankali ta furta shi ne na ce Allah ya isa. Bai ji abin da ta ce ba ya ce kika ce mene? A cikin ko in kula ta maimaita Allah ya isa. Kafin ta ƙarasa ya ɗauke ta da mari wanda ya sanya ta sakin ihu. Ta dafe wajen ta tsira masa idanuwa wani irin haushin mahaifinta ke ɗawainiya da ita. Magana ya fara yi ya ce ita ba uwarki ba ce ba, idan Safiya ce za ki ja mata Allah ya isa ne? Cikin dakkiyar murya ta ce ni dai ba uwata ba ce, kuma ka daina haɗa min uwata da wannan muguwar. Kuka Hafiza ta fashe da shi wanda ya rikita Abban Abdul. Ya sanya shi fara dukan baby sis ta ko'ina babu ji babu gani ihu take yi sosai. Dan dukan yana shiga jikinta kuma bata taɓa shan duka irin haka ba. Ummi wacce take daga ɗaki ta ji kukan baby sis da sauri ta miƙe ta zauna. Ƙoƙari take yi ta miƙe jikinta har ɓari yake yi amma ta kasa. Kuka ta fashe da shi daga ɗakin tana faɗin Allah ya isa tsakanina da ke Hafiza. So kike ya kashe min yarinyar. Wallahi Allah ba zai bar ki ba. Kai kuma ka jira za ka gani duniya ce. Ai kuwa ya ji maganganunta. Amma kuma bai fasa ba ya ci gaba da jibgarta tsabar kuka ya sanya Ummi ta faɗo daga kan gado ta buga kanta jikin bedside drawer. Sai ga jini nan ya wanke mata fuska. Zafi ta ji sosai amma kuma duk da haka bata haƙura ba. Don kukan ‘yarta da take ji wani irin zafi take ji cikin ranta. Da hannuwanta take ja tana ƙoƙarin fita. Kuka kawai take yi tana furta Allah ya isa tsakanina da ku. Abdul wanda shigowarsa kenan ya ci karo da ana jibgar baby sis. Da gudu ya nufe su har ya kusan ƙara jawa ya ja ya tsaya sakamakon maganar mahaifiyarsa da yake ji masa. Da yake jin ta a kunnensa akan idan ita ta haife shi kada ya ƙara sanya baki a komai na gidan. Da baya ya fara juyawa kansa akan baby sis da take kuka. Ya yi saurin juyawa ya fice. Husna wanda zuwanta kenan ta kawo wa Ummi maganinta. Ja ta yi ta tsaya sakamakon ganin Abba da ta yana jibgar baby sis. Ba ta san ai lokacin da ta furta Abba. Lokaci ɗaya gidan ya ɗauki shiru, da sauri Abba ya ja ya tsaya saboda yadda muryar yarinyar ya shiga jikinsa. Husna da ke tsaye ta saki kayan hannunta da gudu ta ƙarasa wajen baby sis da ke kwance tana kuka. Riƙo ta yi hawaye na bin fuskarta ta fara ƙoƙarin ɗago ta da ƙyar ta taimaka mata ta miƙe. Amma baby sis ta kasa tsayawa kan ƙafafunta. Don haka ta koma ta zube dukkaninsu suka sanya kuka. Abba da ke tsaye gabaki ɗaya ya kasa taɓuka komai sai yake jin babu daɗi. Tausayin ɗiyarsa ne fal kwance a ƙasan zuciyarsa yayin da a zahiri kuma yake jin kamar dukan da ya mata ma ba wai ya gama hucewa ba ne. Share hawayen fuskar ta Husna ta yi sannan ta sake kneeling ta kamo baby sis ta ɗaga ta ta sanya hannuwanta ta saƙalo kafaɗunta. Tafiya suka fara yi. Muryar Ummi wacce ta fito ta ja ta hannu. Ta fito da hannu ta katse su da cewa Husna ya karya min ita ko? Ya ji mata ciwo ko? Gabaki ɗaya suka mai da kallon su kan Ummi da sauri Husna ta zaunar da baby sis. Ta nufi Ummi wacce jini ya wanke mata fuska. Tana zuwa kusa da ita ta tallafo ta ta sanya hannu ta shafi fuskar Ummi. Cikin tsoro take bin hannun nata da kallo yadda jini ya ɓata shi. Sannan ta mai da kallon ta fuskar Ummi. Husna ta yi magana yayin da hawaye ke kwarara a kan fuskarta. Ta ce, Ummi, me ya same ki haka? Ba tare da Ummi ta ba ta amsa ba ta fara faɗin Husna, ku ɗauke ni a cikin gidan nan don Allah in ba so kuka yi baƙin ciki ya kashe ni ba. Wallahi na haƙura da wannan auren. Ku yi haƙuri.
Ku fidda ni daga cikin wannan baƙin gidan wanda maciya amana suka yi yawa a cikinsa. Tana ci gaba da kukan ta ce, don Allah ku raba ni da wannan ƙaddararren auren. Ku kai ni wajen da zan zauna da mutuncina. Rufe mata baki Husna ta yi wacce hawaye ke zarya a fuskarta. Ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, Ummi, don Allah ki daina faɗin haka. Kuka Ummi ta sanya ta ce, Husna, idan ban faɗa haka ba, me zan faɗa? A idonki kina kallo yau aka yi ƙoƙarin kashe ‘yar uwarki. Idan na ci gaba da zama a nan, gaba ban san me zai faru ba. Ina tsoron abin da zai biyo bayan wannan. Ban kuma san mai wannan makirar za ta ƙara shirya masa a kan ‘ya'yana ba. Baby sis wacce tunda ta ji Husna tana faɗin Ummi, me ya same ki, ta tattaro iya ƙarfinta da take da shi a wannan lokacin ta miƙe, ta ƙaraso kusa da su. Ganin Umma ta haka ya sanya ta sakin kuka ta kasa cewa komai. Sai ta tsagaita da kukan sannan ta ce, Ummi, don Allah ki haƙuri ki yafe ni. Wallahi ni na janyo miki. Tun farko da na karɓa na wanke hakan da bata faru ba. Da sauri Ummi ta katse ta da faɗin kul kul. Kada na ƙara ji kin faɗa haka ba za ki wanke ba. Mama na abun kuma zai yi yawa. A bar ku ku ji da biyu mana. Mahaifiyarki tana kwance babu lafiya. Sannan mahaifinki yanzu ya dawo. Ya dawo ba naki ba. Abin zai yi miki yawa mamana. Ummi tana wannan zancen yayin da kukan baby sister ke tsananta. Husna kuma ta sanya hijabinta ta toshe fuskarta. Ita ma kukan take yi amma ba ta so su gani. Ba ta so su ga weak ɗinta ko kaɗan, ta fi so ta kasance mai ba su ƙwarin gwiwa a koda yaushe, a kowane irin lokaci. Ita kuma baby sis kuka take yi tana tausayin kansu ita da mahaifiyarta da yayanta. Dan ƙaninta ba ta sanya shi a lissafi ba, don kuwa shi bai da wata damuwa, don a wajen Hajiya yake. Tun da ya cika waniya sai dai kawai ya zo ya dubi ummansa ya koma. Hafiza ta yi shiru ta kasa cewa komai, bakinta ne kawai yake a buɗe. Tana kallon Ummi. Wani irin kallon tsana da zargi da kuma kin ci amanata take yi wa Ummi, yayin da bakinta ya kasa haƙura. Sai da ta tsinci kanta kawai tana faɗin Safiya, Safiya, ta ambaci sunan cikin nuna al'ajabi. Wa ya fito da ke? Da tambaya sannan ta ɗaura da faɗin, na ga babu kowa a ɗakin sai ke kaɗai. Ɗan tunani ta tsaya ta yi na wasu saƙon kafin nan ta ƙara da cewa, kenan kina so ki ce min magani kuke yi a munafurce? Wallahi kin cuce ni Safiya. Riƙe haɓarta ta yi ta ce tab wallahi kuwa baki isa ba. Bari ma ki gani, ta faɗa tana miƙewa. Kallon mamaki duka suka bi ta da shi da al'ajabi. Me Hafiza take nufi da waɗannan kalaman nata? Kasa haƙuri Ummi ta yi sai da ta tanka da cewa Hafiza me kike nufi da waɗannan kalaman naki? Hafiza bata iya tsayawa ta bata amsa ba saboda gabaki ɗaya hankalinta baya jikinta. Ta juya ta shige ɗaki. Abba kuwa lokacin da ake maganar hankalinsa akan Ummi yake. Wani irin tausayinta ne da soyayyarta ke tasowa ƙasan zuciyarsa. Amma kuma sai ji yake yi kamar wani abin yana ƙoƙarin kokawa da ita ta wajen maida soyayyarta ta ƙara kwanciya. Yana cikin wannan tunanin kawai hankalinsa ya ɗauke kamar wanda ya tafi wani wajen. Dan daga baya bai ma san me suke faɗi ba. Kallon juyawar Hafiza kawai ya shi ma ya juya kan Ummi. Har ya zo dab yana ƙoƙarin nufar Ummi don ya taimaka mata amma kuma yana fara taku zuwa wajenta. Ƙafafuwansa suka ƙage. Ala dole ya juya ya bi bayan Hafiza. Fashewa da kuka Ummi ta yi kawai, duk rarrashin duniyar nan babu wanda ba su yi ba amma ta ƙi yin shiru. Tunanin rayuwarsu ta baya take yi ita da yaranta da mijinta, mai cike da soyayya da tausayawa juna. Ga shi yanzu komai ya canza. Gidan da baya take kallon farinsa ƙal amma kuma a yanzu baƙi ƙirin take kallonsa. Duk da kasancewar yadda gidan yake a tsare da kyau amma kuma ita kam yanzu tana kallon babu wani abun da ya fi mata shi muni. Kukan da take yi ya ƙi tsagaitawa ya sanya Husna ta miƙe ta fita don nemo Abdul. Cikin mota ta hango shi ya haɗe kai da gwiwa ga dukkan alamu yana cikin tashin hankali. Dan wani tunani yake yi. Ƙarasawa ta yi tana kallonsa gabaki ɗaya tausayinsa ya kama ta. Knocking glass ɗin motar ta ya ɗago kai idanuwansa sun yi jazir. Tsira mata idanuwansa ya yi na ‘yan wasu saƙon kafin nan kuma ya saurin ɗauke kansa gefe. Kamar wanda ya gano wani abun tattare da ita.
Cikin muryar tausayawa ta ce, ka zo ka Ummi tana kiranka. Kallonta yake yi tun da yake da ita bai taɓa ji ta kira sunansa ba, amma jin ta ambaci Ummi ya kawar da wannan tunanin ya yi saurin fitowa a motar. Ita kam har ta juya ta koma, don haka shi ma ya bi bayanta. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba ganin umminsa a haka. Don har yanzu jinin ba wai ya tsaya ba ne, yana zuba kaɗan-kaɗan. Ɗaukar ta suka yi zuwa asibiti aka yi mata dressing na ciwon, aka ɗaure kanta da bandage. Husna suka fara saukewa a gida, sannan suka wuce. Tun da Husna ta dawo daga gidan su Baby Sis take zaune ta ƙi cewa komai, damuwa ce ƙarara kan fuskarta. Anty kuwa ta ganta a hakan amma kuma bata damu ta ji menene damuwarta ba. Yanzu ma dai zaunen Husna take ta yi tagumi, hawaye na zuba kan fuskarta. Jamilu wanda ya daɗe tsaye a kanta gabaki ɗaya tausayinta ya kama shi. Bai san me ya sanya Husna kuka ba amma ya fi mai da hankalinsa a kan antinta ce. Kneeling ya yi a gabanta ya kamo hannuwanta yana dubanta ya ce, Husna ta, mai ya faru? Me ya sanya ki kuka? Bai bari ta amsa tambayoyinsa ba ya ƙara da cewa, Husna, shekarunki sun yi kaɗan da ki zauna har kina tunane-tunanen da zai rinƙa sanya ki kuka. Share hawayen fuskar da ta yi, ta juya ta dube shi ta ce, yaya, kullum idan ina tunani Ummi ne yake sa ni kuka. Allah yaya, Ummi tana cikin damuwa sosai. Idanuwa ya zura mata sannan ya ce, me ya faru da ummin naki? Cikin hikaya Husna ta warware masa me yake faruwa. Kallonta kawai yake yi zuciyarsa tana ƙuna, tunani yake yi har in dai Husna 'yar 11 years za ta riƙe wannan tarin abin cikin zuciyarta, to ina ga ita kuma Ummi wacce abin ke faruwa a kanta. Hannu ya sanya a fuskarsa yana share hawayen fuskarta da babban yatsansa. Ya ce, ki yi shiru Husna, Allah yana nan. Ko kin manta na faɗa miki duk wani abin da ya dame ki ki faɗa wa Ubangiji. Girgiza kai ta yi ya ce, yauwa ɗiyata, maza tashi to ki je ki yi alwala ki faɗa wa Ubangijinmu. Allah zai ba ta lafiya sannan ya share mata duk wasu damuwoyinta. Da sauri Husna ta tashi ba tare da wata tambaya ba, don ba ta kasance cikin yara masu yawan tambaya barkatai ba. Ta ɗauro alwala ta shige ɗaki, wani dogon numfashi Jamilu ya ja sannan ya furta, ya Rabbi sa'idni. Ƙarasawa bakin ƙofar anty ba tare da ya shiga ba ya ce, Aisha, zan je wani wajen, zan yi dare sosai, amma kuma zan dawo. Ina sanar da ke ne don kada ki damu. Tasowa take ƙoƙarin yi yayin da take ajiye yaron da yake hannunta a gefe. Ta ce, to yaya, Allah ya ba da sa'a. Amin ya amsa sannan ya saki labulen ɗakin ya juya ya fita. Hafiza, wacce take zaune a ɗakinta ta kasa tsaye ta kasa zaune. Zuciyarta ce take bugawa da gudu da gudu, hijab ɗinta wanda yake kan bed ta ɗauka sannan ta ciro kuɗi mai mugun yawa, wanda kai kanka za ka yi mamakin yadda ta samo shi. Amma kuma ta wani wajen ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da yadda Abba yake sakar mata kuɗi. Sanyawa ta yi cikin jakarta ta hannu sannan ta nufi harabar gidan ta fice daga gidan gabaki ɗaya. Ido sosai ta zuba tana kallon sa, ranta suya yake yi. A ɗan hasale ta ce, amma dai ka san lokacin da muka yi da kai za ka yi min wannan aiki. Duk wata kadara da nake da shi na tattare na siyar na kawo maka kuɗin, me yake damun ka? Kai fa ka ce min idan ka yi ba za ta ƙara tashi ba, sannan kuma yanzu da idona na ganta ta fito tana ja a kwance. Nan ba da daɗewa ba zan ganta tana tafiya ma kenan. Ai kuwa Allah ya kiyaye min ganin wannan rana. Kullum ka ringa neman kuɗi kenan a wajena. Ashe ni ban sani ba buƙatata ba wata biyawa take yi ba. Mutumin da yake zaune wani ɗan farin bafullace mai dogon hanci sosai kyakkyawa da shi. Ya tsaya yana sauraron mai take faɗi, ransa sai suya yake yi. Da ba don ya san yana samu a wajenta ba kuma yanzu matsala a tare suke facing ba, to da ya daɗe da nuna mata kuskurenta irin yadda take ba shi magana da umarni da kuma tsawa haka. Sai da ya jira ta gama zancenta har ta dasa aya shiru ya ziyarci wajen na kusan 2 minutes kafin nan ya fara magana. Wanda idan baka yi da gaske ba ba za ka gane me yake cewa ba. Saboda harshensa filla ne gabaki ɗaya. Hausa ba ta kama bakinsa ba. Ya fara faɗin, tun kafin na yi miki wannan aiki na tabbatar miki da cewa ba za mu samu matsala ba, sai dai a ce ban sani ba. Akwai matsala babba. Na sha gaya miki ki ringa sanya idanuwa a kansu da yawa. Wani hatsabibin mai magani suka samu yake ba ta magani. Kuma maganinsa mugun ƙarfi ne da shi. Na yi mamakin yadda ya samo makarin wannan abun da muka yi mata.
Dan ni kaina da na yi ba ni da makarinsa a hannuna. Tun ranar da ta fara shan maganin na sani, don ranar ni kaina na sha wuya sosai. Ciwon jikina ya so komawa. Don haka na dage sosai. Duk lokacin da aka kawo mata wannan magani, yakan ɗauke mata kashi 75 cikin ciwonta. Sannan kuma kaina da kanki yake son dawowa. Sau da yawa ya sanya a kowane sati sai na maimaita aikin nan sau uku a kanta, saboda kowane sati akan kawo mata maganin ne sau uku. Sannan da ba na maimaitawa, da ta daɗe da samun lafiya. Da tun farkon fara shan maganin za ta samu lafiya, da sai ta fi baya lafiya ma. Wannan wanda yake ba ta maganin haƙiƙa ya san kan magani kuma a ɓoye yake yin abinsa. Ya ƙi bayyana kansa balle har na san ko shi waye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.